So ina so matasa su gane kada su ringa sai da 'yancin su, domin daga baya ana zuwa a yi da na sani. Ka ji matashi yana kuka cewa a ɗan takara wane ko zaɓaɓɓe da aka zaɓe shi wane baya musu abun da ya dace. Da Allah kuma wasu sun je sun nemo kuɗin su ne sun zo sun bayar don biyan buƙatar su. Yawanci matasa ba cika zaɓen 'yan takara da suka cancanta ba, suna zaɓen su don kuɗin su ne. Shi kuma ɗan takara da in an zo an yi zaɓe daga baya dole zai je nemi hanyar da zai mai da mai gurbin kuɗin sa da ci riba. Sunana Comrade Abdulrahman Ahmad, MD Mega Reporters.
Kai matashi ne kuma ɗan gwagwarmaya, musamman a kafofin sada zumunta, abin da ya shafi siyasa. Ya kake kallon makomar matasa a siyasa a wannan lokaci?
Gaskiya makomar matasa dai a wannan ƙarni zan ce alhamdulillah ta wasu fanni. Amma na dai a jihar Gombe ba za mu ce matasa ba a yin siyasa da su ba. Ana yin siyasa da su daidai gwargwado. Amma a national level ba mu da representative a ɓangaren jihar Gombe. Ina so zan yi amfani da wannan dama na yi kira ga 'yan uwanmu matasa. Tunda dai akasari ina ga dai mun yi shekara 2 kenan yanzu da wancan zaɓen da aka yi da ya gabata. An kusa a tunkaro siyasa. Ina so in yi amfani da wannan dama in kira hankalin matasa da su guje ma yin siyasa da karɓan kuɗi. Domin ire-iren wannan abubuwan su suke ja mana matsaloli a makoman matasa a siyasa. Yawanci ana amfani da matasa a ba su kuɗi don a biya buƙata da su. Matasa kuma yanzu akasari sun zama masu buri ta ɓangaren kwaɗayi da gaggawa. So ina so matasa su gane kada su ringa sai da 'yancinsu, domin daga baya ana zuwa a yi da na sani. Ka ji matashi yana kuka cewa a ɗan takara wane ko zaɓaɓɓe da aka zaɓe shi wane baya musu abun da ya dace. Da Allah kuma wasu sun je sun nemo kuɗin su ne sun zo sun bayar don biyan buƙatar su. Yawanci matasa ba cika zaɓen 'yan takara da suka cancanta ba, suna zaɓen su don kuɗin su ne. Shi kuma ɗan takara da in an zo an yi zaɓe daga baya dole zai je nemi hanyar da zai mai da mai gurbin kuɗin sa da ci riba. Akwai fannoni da ya kamata a ringa sa matasa, wanda ciwon matashi sai matashi ɗan uwansa. Domin matasa dai sun ga abubuwan da ya faru. Shugabannin da muke da su yanzu akasarin su, ko in ce waɗanda suke tsayawa takara, za ka samu ba matasa ba ne. Wani ne za ka samu wanda ya aikin gwamnati ya gama ya yi ritaya sai ya zo ya tsaya takara, walau na gwamna ko na ɗan majalisar jiha ko kuma na reps ko kuma na senator, wanda ya kamata a ce yanzu matashi ne ya kamata a ce ya tsaya a wannan gaba ɗin. Amma na su kuma da samu su kai hankalin su wani ɓangare can na 'yan kalarin siyasa ko 'yan bani bani, wanda daga ƙarshe makon matasan baya zama da kyau.
Me saƙonka na ƙarshe ga matasan?
To saƙona na ƙarshe dai dan sake jaddadawa, matasa su hankalta su farka, especially matasan arewa. Yanda ake yin siyasa a national level, an fi siyasa da ɓangaren can kudanci, zan ce akasari Yarbawa, wanda mu ba cika amfani da mutanen arewa maso gabar ba. So ina kira ga matasa su sake haɗa kansu, su yi karatun ta nutsu, su daina karɓar na goro a gurin 'yan takara a yayin da suka zo da buƙatan a zaɓe su, zaɓi na gari.
A'a matashi, kada ka sake a ci gari da kai a barka da kama kuturun bawa, a cinye komai a barka da lashe yatsun hannu, a tura mota da kai daga bisani ta bule ka da ƙura, a barka kana kaɗewa bakin ka ƙuda. Domin sanin kowa ne, a neman madafun iko akan yi amfani da matasa, a yi sare-sare a ƙona gonar gado. Kaga kenan ɗan yatsa ya sha cizo yayin da na sani. Matashi, kasance da shirin Don Matasa a tashar Arewa Bridge Media ABM.